لله رب العالمين، والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Asabar 23 ga watan Shawwal a shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 5 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 173. Kuma in ba a manta ba muna karatu dai cikin Kitabur Rada, littafin da yake bayani akan shayarwa da hukunce-hukuncen shayarwa a musulunci da ma waɗansu abubuwa da suke da alaƙa da haka na hukunce-hukunce. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babi na 16, shine babu istihbabi nikahil bikri. Haka ne? Okay, babu istihbabi nikahi zati, mustahabbancin auren ma'abociyar addini, ma'ana so da kwadaitarwa da shari'a ta yi kan a auren ma'abociyar addini. Wannan shine ƙarshen karatunmu na makon da ya gabata. Da haka a yau za mu tashi babi na 16 kenan, babu istihbabi nikahil bikr, babin da yake bayani akan kwadaitarwar da shari'a ta yi akan auren budurwa sama da auren bazawara. Auren bazawara sunna ne, auren budurwa ma sunna ne, amma wanne aka fi so? An fi son auren budurwa. An gane ko? Amma dai kowanne guda biyun sunna ne. In aka ce sunna ana nufin annabi yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bazawara ya fara aure, ko? To sannan kuma ya zo ya auri budurwa. Kaga kowanne ya tabbata kenan a sunna. Kuma Allah ya ja kunnen matan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka bata masa rai har yayi zuciya ya sake ku, to ni kuma zan musanya masa da wasu matan da za su fi ku, kuma cikin su akwai ƴan mata akwai zawarawa. Asa rabbuhu in dallaka kunna ayyubdilahu, ko a wata qira'ar ayyubaddilahu bitashdid kenan, azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Ubangiji ya ce saura kiris ubangijinsa zai masa huce takaici, huce haushi in dai ya sake ku, ayyubaddilahu zai musanya masa azwajan da waɗansu matayen khairan minkunna wanda za su fi ku alheri a nan gaba. Yanzu babu su, amma da an sake ku din za a yi su. Domin a lokacin da matan annabi suke a matsayin matansa, to duk duniya babu matar da ta kai su. To amma idan mace yanzu annabi ya cire ta daga cikin matansa ya sake ta, to yanzu ta yi ƙasa da daraja. Wannan fifikon da take da shi akan sauran matan duniya yanzu an ƙwace shi, ba ta da shi. Amma in ko ba haka ba, to ko shakka babu matar annabi ta fi kowace mata a duniya. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce in ya sake ku to zami wanda suka fi ku, amma yanzu fa babu wanda suka fi ku a matsayin ku na matan annabi. Irin yadda yake yafi kowa a maza, haka kuma kuka fi kowa a mata, domin ƙwarya ta bi ƙwarya. Wat-tayyibatu lit-tayyibina, fiyayyun mata na fiyayyun maza ne. To sai Allah zai faɗi waɗannan matan da zai musanya wa annabi kamanninsu da sifofinsu. Na farko ya ce muslimatin musulmai, mu'minatin muminai, qanitatin masu biyayya ga miji. Domin ƙololuwar darajar mace in ta kasance mumina, to kuma ta kasance mai biyayya ga mijinta. Imamu Qatada Ibnu Da'ama As-Sadusi da wasu daga cikin malaman tafsiri sun ba da ka'ida wanda idan mutum ya fahimce ta za ta sauƙaƙa masa fahimtar wasu ayoyi na Alƙur'ani. Shine duk inda kalmar kunuti ta zo a cikin maganar miji da mata, to biyayya ga miji ake nufi da ita. Domin ita kalmar kunuti tana da ma'anoni da yawa. Wani lokaci tana zuwa ma'anar biyayya ga mahalicci. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun ay muti'un. Kafirai sun ce wai Allah ya riƙe da, sai Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, ya fi ƙarfin a ce yana da da. Bal bari wannan zance, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke sama da ƙasa mallakar Allah ne, kullun lahu qanitun, duk masu yi masa da'a ne. Wasu suna yi cikin daɗin rai, wasu suna yi ta an fi ƙarfin su. Domin yi wa Allah da'a iri biyu ne. Muminai su ne wa Allah da'a dan sun so, dan sun yi imani, dan neman lada. Kafirai ku su ne wa Allah da'a dan dole uwan naki, ko suna so ko ba sa so.
Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi ɗau'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Aw lam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Idan ka kullun lahu qanitun. Kaga kunuti a nan ana nufin biyayya ga Allah. To haka nan da Allah ya ce hafizu ala salawati was salati al wusta wa qumu lillahi qanitin, ay sakitina ta'iin. Ku kiyaye salloli na farilla, musamman sallar la'asar, ku tsayu ga Allah kuna masu kurum kuma ku ne masa biyayya. To kaga kunuti haka zaka rinka tsuntsunto shi a Qur'ani, in dai akan maganar Allah ne da bawa, to wannan biyayyar bawa kenan da mahaliccinsa. Amma in dai kunuti ya zo a maganar mata da miji, to ana nufin mace ta bi mijinta. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya ce matan ƙwarai, fasalihatu matan ƙwarai, qanitatun su ne masu biyayya ga mazansu, hafizatun lil ghaibi masu kiyaye amanar miji ko yana nan ko baya nan, musamman a lokacin ma da baya nan, domin amana ce Allah ya ba su. Bima hafizallah, saboda riko ne na Allah, amana ce ta Allah, kula ce da Allah ya dora wa mata su yi game da haƙoƙin mazajensu. To haka a nan da Allah ya ce qanitatin, yana nufin matan masu biyayya ga mazajensu, sama da biyayyar da ku kuke yi a yanzu, biyayyar da a cikin ta kwata-kwata babu sabawa. Ta'ibatin, sannan masu tuba ga Allah, abidatin, sannan masu yawan da'a ga Allah. Kaga can an faɗi da'a miji, nan kuma yanzu an faɗi da'ar Allah, abidat. To sannan sai Allah ya ce thayyibatin wa abkara, zawarawa da ƴan mata. An gane ko? Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta auren bazawara kuma ya sunnanta auren budurwa, amma a lokaci guda yana kwadaitarwa akan afi auren me? Budurwa, ba kuma dan kashewa zawarawa kasuwa ba. A'a, a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri zawarawa saboda maslahohi, saboda taimako, saboda haɗe kan al'umma, saboda saisaita al'umma ta zauna lafiya, kamar yadda na sha faɗa mana. Galibi ita bazawara ko da akwai soyayya, abin da aka fi kallo cikin aurenta shine mai taimako. Wata an mutu an barta da 'ya'ya, ko ba haka ba? Galibin iyaye musamman mu a ƙasar Hausa ba su fiye sanya bazawara a bajet ba. Idan yarinya budurwa ce bata yi aure ba, zaka ga ana kula da ita, ana bata waɗansu abubuwa na more rayuwa. Amma da zarar kin yi aure kin fito kin dawo, to kin fita daga bajet ɗin babanki. Wannan yake sa da yawa daga cikin zawarawa sukan shiga mawuyacin hali. Da yawa daga cikin zawarawa sakamakon wannan rashin kulawa yakan sa sukan faɗa zinace zinace dan su samu abin da za su tsare bukatunsu na yau da kullum. Shi yasa ma annabi ya tallata, ya kwadaitar, ya nuna falalar kula da bazawara. Yace as-sa'i alal armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah. Duk mai kula da bazawara da mai kula da mai ƙaramin ƙarfi kamar mai jihadi ne wajen taimakon addinin Allah, domin kula da waɗannan jihadi ne. Da haka za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mata 13 da ya aura a rayuwarsa, 12 waɗanda ya zauna da su banda wanda suka rabu, dukkaninsu zawarawa ne. Ɗaya ce kaɗai budurwa, ita ce Aisha Siddiqa bintu Siddiq. Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Da haka dai musulunci kuma da ka'ida ta Ubangiji subhanahu wataala, duk yanda aka samu abu guda biyu sai ɗaya ya fi me ɗaya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru. Duk inda abu guda biyu suka haɗu sai ka samu ɗayan yayi me ya ɗari ɗaya. Da Allah ya maka dama da hagu, wacce tafi? Dama. Ko ba haka ba? Da Allah ya gaba da baya, wacce tafi? Gaba. Da Allah ya sama da ƙasa, wacce tafi? Duk abin da Allah ya bi to sai ya fifita ɗaya kan ɗaya. Wannan ita ce ka'idar Allah. Da Allah ya halatta auren bazawara da auren budurwa, wanne ya fi? Auren budurwa. Za mu ji kuma a nan gaba. To kaga ko dan wannan ita kuma budurwa sai ta riƙe aurenta dan kar ta zama bazawara a zo ana cewa auren budurwa ya fi nata. Ko ba haka ba? Amma wata bazawarar ai ba mutuwar aure ke sa ta zama bazawara ba, kila mutuwar miji ce, kila wata annoba ce. An gane ko? To dai ya kamata mu sani cewa ita ma bazawara mutum ce, kuma ya kamata a bata kulawa. A aure ta sunna ne, kuma a kula da ɗawainiyarta ibada ne, jihadi ne. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 929, hadisu Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Kala Jabir ya ce, tazawwajtu, na yi aure. Faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma tazawwajta. Sai annabi ya ce da ni, me ka aura? Wace ce matar? Wata irin nau'i na mata ka aura? Budurwa ce ko bazawara?
Kaga wannan yake nuna maka, kamar yadda na sha faɗa a irin wannan munasaba, sahabbai ba kowane lokaci suke gaya wa annabi ɗaurin auren su ba. Sukan yi aure ma annabi bai sani ba, kuma bai taɓa yi musu faɗa dan me za ku yi aure ba ku gaya min ba. Abin da yasa su ba sa gaya masa saboda sauƙaƙa masa ɗawainiya. Shine zai zo ya musu sallah biyar, shine zai musu sallar gawa, shine za su kawo masa fatawar aure, shi za su kawo masa fatawar suna. Kai wani ɗan zazzaɓi ma in ya kama mutum mai aljani, shi yana tsoron ɗan uwansa, amma kai zai turo ma shi. Duk wannan aikin annabawa kenan. To da haka wani abubuwan da bai zama dole ba sai suke ɗagawa annabi kafa, ba sa gaya masa. Dan me? Dan sauƙaƙa masa. Wanda wannan yana daga cikin ƙauna kuma yana daga cikin girmamawa. An fahimci wannan? Kuma shi annabin in ba su gaya masa ba baya fushi. Yanzu kamata ina cikin ku kai aure ba ku gaya min ba, irin yadda wasu suke ɗauka a yau. Yanzu wani kai aure baka gaya masa ba ya rinka fushi kenan, ka wulaƙanta shi, dan me ba za ka gaya masa ba? To duk mutumin da kaga yana haka, lokaci ne ya masa yawa, bai da abin yi ne. Amma wanda aiki ya masa yawa, nasa auren ma da ya riƙe, ballantana ya zo ɗaura naka. Shi ma ana ta rigima da matan, ya ba da lokaci, suna fusga yana fusga, saboda hidindimu sun yawa. To sannan wannan yana nuna mana ita rayuwa abu ce mai sauƙi in mun ɗauke ta da sauƙi. Duk wanda kaga yana shan wahala a duniya, shi ya ɗora wa kansa. Amma komai Allah ya sauƙaƙa. Daga nan mutum jiya shekaran jiya nake magana da wani ɗan Lagos, ya kawo min ziyara. Nace ku dai mutanen me kuka zo yi? Wai ɗaurin aure. Nace ku dai wallahi abin yana bani mamaki. A taso jirgi daga Lagos a tawo ɗaurin aure kawai na minti 20, 30, 40, awa ɗaya, a sake komawa. Wani ya ce malam kuɗin suke ji. Ba su kuɗin ba komai ba ne, dan 50,000 an hau jirgi 50,000, to ba kuɗin ba, lokacin. Haka za ga mutane, wani daga nan sai ya tashi ya tafi bangon gabas na Najeriya, Maiduguri, ko ya tafi ɗaurin aure. To Allah ba da lada. Amma dai wata miyar sai a makotai na. Shi yasa zaka ga a kwanaki irin waɗannan, Lahadi ko Asabar, duk sai mu dagula garinmu, kuma duk mun tashi mun sa auren rana ɗaya. Maimakon wani in ya sa Lahadi, wani ya sa Litinin, wani ya sa Laraba, a rarraba. Amma duk kun sa aure Lahadi, duk mutane su fito Lahadi. Ka annahum jaradun muntashir, kamar tashin alkiyama, kamar an fito daga kabari, tituna su cike. Kai, gaskiya dai akwai ƙarancin fikihu na rayuwa, akwai ƙarancin fahimta na rayuwa. Da za mu sassaita irin waɗannan abubuwa mu gyara su, gaskiya da abubuwa mu sun fi haka kyau. Allah ya sa mu gane. Da haka dai manzo Allah ya ce da Jabir, me ka aura? Jabir ya ce fa qultu, sai na ce da shi tazawwajtu thayyiban, bazawara na aura. To kaga kai ma nan in wani abokin ka ya ce wani me ka aura ne, bazawara ce ko budurwa? Kai dalla ina ruwanka, kawo faɗa. Abu ne mai sauƙi, ana iya yi. Annabi yakan tambayi sahabbansa me ka aura, budurwa ko bazawara? Cikin sauƙi sai ka gaya masa, ko ba haka ba? In akwai wani sirri sai ka gaya mai, in akwai wani dalili sai ka gaya masa. Da haka Jabir ya ce budurwa, bazawara na aura. Abin da muke faɗa za mu nanata. Inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, a nan zai tambaye ba aka aura? Yanzu Allah zai tambaye ka me kuɗin aljihunka? Allah ya yi zuciyarka, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ni na sani. Amma manzo Allah matar da take gidanka sai ya tambayi wace ce ka gaya masa. In kwa da annabi ya san gaibu, ya san matar da Jabir ya aura, zai tambaye shi? In kuma ya sani sai ya tambaye shi, to yayi me kenan? Wal iyazu billah, ka jingina masa yin abin da bai da amfani kenan. Domin ka san abu ka zo kana tambayar sa, to me kenan? Ai mara bata lokaci kenan. Da haka muna faɗa muna sake nanata, musamman yanzu da guguwar shirka ta taso, dole ne giredar tauhidi da hadarin tauhidi ya tashi ya jiƙa ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta ne, Allah bai yi wani halitta kamar sa ba, amma ba Allah ba ne. Baya tarayya da Allah cikin komai, bawa ne na Allah. In huwa illa abdun an'amna alaihi, kamar yadda Allah ya faɗa game da Annabi Isa, ya ce duk abin da kuke gani na mu'jiza da muka gwada cikin halittar Isa, mun halicce shi ba uba sai uwa, mun sa yayi magana a tsumman goyo, yayi kaza yayi kaza. In huwa illa abdun an'amna alaihi, bawa ne muka yi masa ni'ima. Waja'alnahu mathalan li bani Isra'il, kuma muka sanya shi ya zama kyakkyawan misali da ke nuna isar Allah ga banu Isra'ilawa in sun gane. Da haka annabawa dukkaninsu bayin Allah ne. Bal ibadun mukramuna, bayi ne da Allah ya karrama su. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Ubangiji ya ce kalmar mu ta gabata ga bayin mu manzanni, dukkanin su bayin Allah ne. Lan yastankifa al-masihu ay yakuna abdan lillahi walal malaikatul muqarrabun. Da dai annabi Isa da wani annabi daga cikin annabawa da sauran mala'iku ba su taba kyamatar a kira su da bayin Allah ba. Amma yau kai kana ganin wani burgewa ne, kana ganin wai wata soyayya ce ka ɗauki annabi ka mai da shi Allah, ko ka mai da shi sa'an Allah, ko ka rinka nuna shi da Allah kunnen doki, to wallahi ka zalunce shi, kuma ka yi babban laifi a wajen Allah da baya kyala irin wannan laifin. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba.
Allah shine masanin gaibu. Bahaushe ma ya ce sanin gaibu sai Allah. Ba aya ba hadisi ma Bahaushe ya gama zance. To ballantana a shiga ayoyi, a shiga hadisai. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Haka Allah kadai shine masanin gaibu. To da haka manzo Allah ya tambayi Jabir, Jabir ya ce bazawara na aura. Fa kala, sai manzo Allah ya ce malaka walil azara, kai kwa me ya hada ka da ƴan mata? Fada kuka yi ko haushi suka baka? Me ya hada ka da ƴan mata? Me yasa kawashe su? An gane ko? Kalmar azara jam'u azara, azara, azara budurwa kenan. Ka gane da yi wa al'ainu fatha azara, in ka canja ka ce azira, zalun ɗin kai mata fataha azara, in ka canja ka ce azira ya zama me? Azira kashi kenan, larabci kenan. Fataha kawai da kisra ta bambanta. Azara budurwa, azira kashi. Da haka sai a kiyaye wasali. Azara jam'u azaratin, jam'i ne na azara. Azara ana nufin bikira, budurwa kenan. Da haka manzo Allah ya ce kai ko me ya hada ka da ƴan mata da baka fara da su ba? Wali abiha, kuma me ya hane ka baka tuna ma ƴan mata an fi wasa da su ba? Me ya hada ka da ƴan mata da wasa da su? Ma'ana me yasa kawai shi budurwa ko dan wasanta ma ba ka aure ta ba? To nan sai malamai suka ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine galibi ita budurwa bata saba wasa da wani namiji ba, bata ma taba ba, in dai wasa ne namiji da mata, tunda ita bata taba aure ba. Da haka da mijinta na farko take fara wasan miji da mata. To wannan wasan miji da matan wanda mace take fara yin sa da mijinta na farko yana da wahala mace ta manta shi a duniya. Da yawan wasu matan tuna wannan wasan ne ma yake daɗa kashe musu aure. Yanzu idan ta bar wannan mijin ko suka rabu ko ya saki ko ya mutu, in ta auri wani baya mata irin wannan wasan, to ta rinka tuno na bayan kenan. In yana da rai in ba a yi wasa ba sai ta kashe wannan auren dan ta koma wajensa. Shine abin da Bature yake cewa first love. An gane ko? Soyayya farko ba a manta da ita. Yana da wahala in ba ka zama zakakurin gaske ba ka auri budurwa a bazawara ka mantar da ita mijinta na farko, yana da wahala. Shine in ba a yi wasa ba wata rana sai ka ga kawai ta yi tagumi, ba mutuwa kai ba, ba komai ba. To amma da wuya ta gaya ma. In ku aka yi wasa tunani yayi zurfi, bakin ta ya subuta, sai ka ji tana Allah sarki Tanko. Nan ku tuno shi take yi, kai mata wani laifi ko ba kai mata wani abin da shi yake mata. An fahimci wannan kalmar wali abiha minal mula'aba, me ya hane ka ka auri budurwa ko dan wasa da ita ma? To ita bazawara galibi ba ta fiye sake jiki da miji na biyu ba. Saboda me? Saboda sabo da mijin farko. Wata mijin farko ya riga ya hora ta da rashin wasa, kila shi sa ne baka dariya sai hamma. Da haka gidan kullun cin kunu ake yi, ba a dariya. To da haka in ta zo duk yadda za ka yi ka sa ta dariya ba za ta saba ba, saboda ba ta iya ba. In kuma ta iya dariyar ka zo ka ce za ka ci kule, to nan ma sai a yi ta rigima. To da haka dai soyayyar farko akwai alkawari ƙwarai a cikinta, tana da wahalar a manta da ita. An fahimta? To shine abin da Annabi yake kwadaitar da Jabir. An karanta a wata ruwayar malaka walil azara wa lu'abiha. Lu'ab lamun din da dhamma, amma li'ab lamun din da kasra. To kaga nan ma sirrin larabci. Idan ka karanta li'ab, an gane ko, wali abiha jam'u mula'aba, jam'i ne na wasa, min al-la'ib wasa. Amma idan ka karanta lu'ab ana nufin da yawun bakinta. Kai kwa me ya haɗa ka da budurwa ko dan yawun bakinta? Shi kuma min al-riq, an gane ko? An gane ko? Lu'ab bi ma'ana arriqu, yawun baki. To abin da ake nufi a nan shine ita budurwa yawun bakinta bai taɓa haɗuwa da wani ba ko da na wani ba a matsayin miji da mata, ana nufin sun ba kiss. Amma ita bazawara fa ta yi, ta san ɗanɗanin yawun bakin wani. Da haka ita yawun bakinta in ka ɗoɗana naka a kai, to ka sani su ɗin kwano kake yi, wani ya riga ka, wani ya riga ka. Wannan yasa da yawa daga cikin maza masu kishi ba sa auren bazawara. Akwai wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin nan, Sa'ad ibn Mu'az, shi baya saki kuma baya auren bazawara. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ayoyin suratul Nuri suka sauka, idan mutum ya zo ya samu matarsa tana zina, shari'a ba ta yadda ya ɗau wani mataki ba sai ya je ya nemo shaidu guda huɗu. To shine wani daga cikin sahabbai ya ce, cap, ya ma'aikin Allah, yanzu in tadda matata da wani kuratandu a cikin mashi.
Mashi a cikin kura tandu, turmi a cikin taɓarya, amma a ce sai na samu mutum huɗu. Annabi ya ce to ya zaka yi haka Allah ya ce. Ya ce ka amma ni dai ga balaraban takobi a hannuna, wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na gama da shi. Sai annabi ya ce kai a hirɗinka, haka Allah ya ce. To shine Sa'ad dan Mu'az din ya faɗi wannan, ya ce da zan samu wani da matata, ni kan ba zan iya jurewa in je in kira shaidu huɗu ba, sai na fara raba su gida biyu tukuna. To shine sai sahabbai suka tuntsire da dariya, sai annabi ya ce ata'ajabuna min ghirati Sa'ad? Annabi ya ce mamakin kishin sa kuke ko? La ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni, na fi shi kishi duk da haka, Allah kuma duka ya fi mu kishi, amma duk da haka haka ya ce abu doka a zauna lafiya. To shine sai sahabbai suke gaya wa annabi halin shi Sa'adin da ya faɗi wannan magana, suka ce ka gan shi zafin kishi ne da shi, saboda zafin kishin sa matarsa kullun in zagin sa take tana marin sa ba zai sake ta ba, saboda in ya sake ta tunani yake wai yanzu wani zai aura, to haushin kan wani ya aura shi ba zai saka ba. Da haka shi duk bala'in da mata za ta yi masa zai zauna da ita. Sannan suka ce ko ƴar zinare ce in dai ta taɓa aure shi ba zai aure ta ba. Da ya ga mace ta burge shi in ya zabura sai a ce ai ta taɓa aure, sai ce to mun rabu, saboda tsaba kishin sa baya saki kuma baya auren bazawara. An gane ko? To da haka sau da dama maza sukan tuno irin waɗannan abubuwan ne. To amma ya ka iya, duniya dama haka take, ita kanta bazawara ce. Duk inda kake zaune a yau a duniya da wani ne ya zauna. Duk wata gona da kake nomawa a yau a duniya da wani ne ya noma. Duk wata rumfar kasuwa yau da kake cikinta da ta wani ce. An gane ko? Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Ubangiji shi ya sanya ku mamaya a ban kasa, wani ya wuce wani ya zo, wani ya tafi wani ya zo, haka muke a duniya kuma har Allah ya nade kasa. Shine Allah ya ce wa sakantum fi masakinil ladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Kun zauna gidan waɗansu wanda da an yi su a baya a tarihi. Yanzu wannan unguwar da wannan wajen da duk inda muke zaunan nan, inda za a karanta mana tarihi daki daki, ko da kai kana ganin ka sayi waje a wajen a matsayin fili, gona, daji, to gidan wani ne, wani ya taba zama a wajen, gonar wani ce, wani ya taba noma ta, ofishin wani ne, wani ya taba yin kamfani a wajen, kasuwar wani ce, rumfar wani ne, wani ya taba mallaka wajen. To haka duniya take, kewayawa take. Da haka wannan kada ya dame ka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabun nikah, babu at-tazwiju, babu tazwij at-thayyibat. Hadisi mai lamba ta 930, hadisu Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir dan Abdullah dai Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce halaka abi, babana ya rasu. Babansa mutuwar shahada yayi. Babansa shine Abdullah ibn Haram al-Ansari, wanda ana gobe za a je yaƙin Uhud, annabi ya gaya masa gobe da kai za mu fita yaki, ka shirya. Ana gaya masa haka a zuciyarsa ya ji gobe mutuwa zai, shahada zai. Da aka yi shiga gida ya kira ɗansa Jabir ya gaya masa, ya ce annabi ya ce gobe da ni za a fita yaƙi, ina cikin sojoji kuma na ji a raina ba zan dawo ba, mutuwa zan yi. Da aka take wa ɗan wasiya. An gane ko? Manzon Allah ya gaya wa Jabir, Allah bai taɓa magana da wani bawa gaba da gaba ba kafin alkiyama sai Abdullahi ibn Haram, baban Jabir. Domin bayan an yi yaƙin Uhud an gama, an bubbunne waɗanda suka yi shahada. Eh? To akwai saura? To qala al-muharib ko? Qala Muharib ahadu rijal sanad. Muharib ya ce, wanda shine ɗayan marwaitan hadisin da muka fara karantawa, ashe na tsallake wani waje. Yace fa zakartu zalika li Amr ibn Dinar. Na ambatawa Amr dan Dinar wannan labari na hadisin Jabir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma bazaura ya aura, ga dalilai ga dalilai. Fa qala Amru, sai Amru dan Dinar ya ce sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqulu, na ji Jabir dan Abdullah da kunne na yana cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni halla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka, ina ma dai a ce budurwa ka aura ta yi ma wasa kai mata wasa. Mahalli shahid kenan a cikin hadisi. Kaga cewa halla ko hala kalimatu tahdid, kalma ce da take nuna zaburarwa da kwadaitarwa. Da haka Larabawa in suna so su kwadaitar da kai abu sai hala kaza ko halla kaza, ina ma dai kaza kai. Da shine annabi ya ce da shi halla jariyatan, ina ma dai a ce budurwa ka aura, tula'ibuha, ka buɗe mata wasa sabo fil, namiji da mata wanda bata taɓa yi ba, bata san shi da wani ba, wa tula'ibuka, ita ma ta maka haka. To sai hadisin da muke ciki wanda muka fita da yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baban Jabir shi kadai ne wanda Allah ya taba magana da shi gaba da gaba kafin alkiyama ta tashi. Bayan an yi yaƙin Uhudu, sahabbai mutum 70 ne suka yi shahada a yaƙin Uhudu. An je an bubbunne su, waɗansu an musu rami bibbi bibbi, waɗansu uku uku, wasu ma da yawa aka sa su.
Shi yasa yanzu idan ka je aikin haji ko umra, cikin inda ake kai ziyara akwai makabartar Uhudu, a gefen dutsen Uhudun take. Zaka gani katon fili ne a kewaye da ma wawa keken rami ƙwaya ɗaya, shine kabarin duk da aka yi musu aka kewaye shi. Makabartar Uhud kenan, domin ana gama yaƙin a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam rami ya rufe. Saboda abubuwan da suka faru tsakanin ni da shi kafin ya rasu. Ana igo ba zai rasu, kaji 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 abin da ya ce mun. Tun a daren ya gaya min cewa ka ce za ku tafi yaƙi da shi, kuma ya ji a jikinsa cewa mutuwa zai ba zai dawo ba. Ya mun wasiya in yi masa kaza, in yi masa kaza, in yi masa kaza in ya mutu, in biya masa bashi, in yi kaza, in yi kaza. Ya ce to wannan abubuwan ne in na tuno sai mutuwar ta dawo min sabuwa. To shine Annabi dan ya kwantar masa da hankali sai ya ce in gaya maka wani labari, babu wani ɗan adam da ya taɓa mutuwa, ko annabi ko manzo, da Allah ya yi masa izinin su gana gaba da gaba su yi magana sai babanka. Duk wani wanda ya mutu, to Allah madaukakin sarki idan aka kai masa ran ta je ta yi gaisuwa, sai Allah ya ce a mayar da ita ta je ta kwanta ta huta. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. A mai da ita ta je ta huta. Da haka in dan aljanna ne sai a dawo masa da ransa cikin kabarinsa, a yi masa tambayoyi, a nuna masa gidansa na aljanna, sannan sai a cire ran, sai a je a samu wani tsuntsu cikin tsuntsayen gidan aljanna, sai a yanka kundin tsuntsun, sai a sa ran a ciki. Shi gangan jikin yana ƙasa, ran kuma yana can cikin aljanna a cikin wani tsuntsu. To ran zai tsuntsun zai rinka rayuwa kamar kai ne kake rayuwa. Abin da kake so shi yake so, shi zai rinka ci. Da haka shi tsuntsun shine kamar a madadinka. To amma Allah ba zai gana da mutum ba a wannan lokaci har sai an tashi alkiyama. To shine dan aljanna yana kabarinsa zai rinka burin yana ya rabbi aqimis sa'a, Allah ka tashi aljanna ma alkiyama man yanzu yanzu. Sai Allah ya ce ka dai huta, ka dai huta, an sha kuramniyar duniya, kila shekara 40 kana fatauci daga Najeriya zuwa Kwatano, ai kana buƙatar hutu. To da haka dai mahaifin Jabir shi kadai ne wanda yana mutuwa Allah madaukakin sarki ya ba da izinin a kawo shi su gana. Bajintar da yawa Allah bai bawa annabi uzuri ba cewa fa ina da uzuri kaza, ina da ƴaƴa mata ƙanana, ina da kaza, ana bi na bashi, ya ma'aikin Allah a dan daga mun kafa jihadin nan sai gaba, ko uzuri bai bayar ba ya sadaukar. To shine wannan bajintar da ya sai Allah ya ce a kawo shi. To wannan kawo shin da aka yi, karamcin da ya gani, sai Allah ya ce masa bawa na me kake so in maka, kai ma kai mun, me kake so in ma? Sai ya ce ya Allah so nake kamar da ni duniya ba dan in je in zauna ba, a'a dan in sake dawowa ka sake min irin wannan tarbar. Sai Allah ya ce a'a, na riga na yi alkawari duk wanda ya zo nan ba komawa, roƙi wani abu ba wannan ba. Sai ya ce to abu ɗaya nake so, ƴan uwana abokaina waɗanda na bari a baya akan wannan tafarki na addini, ina son a isan musu da saƙo su gane wannan hanyar ita ce mai ci, kada su yi ja da baya, kada su tsorata. To shine sai Allah ya ce to wannan kan zan maka, amma kai ka dawo ba za ka dawo ba. To sai ayoyi suka sauka a cikin suratu Ali Imran. Ubangiji ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin. Da haka Allah ya isar da wannan sako na Abdullahi ibn Haram al-Ansari. To wannan albishir da Allah ya yi wa al'umma kuma manzo Allah ya gaya wa ɗansa Jabir, sai ya sa ɗan nasa ya samu kwanciyar hankali da natsuwa. Da haka yanzu baba yana kyakkyawan makoma, mu ne kawai saboda sabo muke kukan rabuwa da shi, amma shi kan can ma tafi nan. To amma ku duba duk da wannan daraja da Abdullahi ibn Haram yake da ita, da za a faɗi hadisin kuma ɗansa ne zai ba da labari, me ya ce? Halaka. Saboda ita kalmar halaka a larabci ba mummunar kalma bace, mu ne a Hausa muke cewa muke ɗaukar ta mummuna, amma su a wajen Laraba in aka ce wane ya halaka ana nufin wane ya mutu. Halaka ita ce mutuwa. An gane ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki yakan yi amfani da kalmar halaka har akan annabawa. Annabi Yusuf, Allah ya ce walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Allah ya ce hakika ku mutanen Misra, ai Annabi Yusuf ya taɓa zuwan muku da hujjoji mabayyana, hatta idza fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, amma baku gushe ba cikin kokonto na gaskiyar da Yusuf ya zo muku da ita. Tsawon rayuwarsa yana cewa ku yi kuna shakka, yana cewa ku yi kuna ja, hatta iza halaka, har sai da ya mutu.
Qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasulan, sai kuka koma kuna murna Allah ba zai sake turo ma wani manzo ba, ku dai a bar ku ku sakata kuwala. Mahallin shahid, hatta iza halaka. To a yau da yawa daga cikin Hausawa 'yan gargajiya wanda ba su da alaka mai kyau da ilimi, idan da za a ce wani annabi ya halaka sai a ce ka kafirta, ya ce annabi ya halaka, ko ba haka ba? Haka nan da za ka ce annabi ya mutu ma, Bahaushe baya cewa ma ya mutu, sai dai a ce annabi ya faku. To me fakuwa? Ita fakuwa ita ce babu ita a musulunci, ku kuka kawo. Mutuwar ita ce akwai a musulunci. Kuma kai dai baka kai Allah san annabi da girmama shi ba, amma Allah ya ce da annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Kuma ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. To irin waɗannan kalmomin da da yawan mu ba mu fahimce su ba ko aka saka ya su da wasu kalmomi na daga cikin dalilan da yake ɗiban mu a yau zuwa ga shirka. Sai kaga kalmar da ita ya kamata a faɗa an ƙi a faɗa, an koma ana faɗar wacce bata dace a faɗe ta ba. Yanzu misali Qur'ani, duk malaman musulunci sun yi magana, hatta hadisai ma, akan siyan Qur'ani. Ana siyan Qur'ani, amma Bahaushe ba zai ce an siya ba, sai dai an fansa. Shi yana ganin wai girmamawa ce fansa. To ita asalin fansa bawa ake fansa, amma ita kuma siya abu mai kima ake siya. Idan ka ji an ce an fanshe shi, ma'ana yana cikin kaskanci an saman mar da yanci, shine fansa. Amma an siye shi abu ne mai daraja, darajarsa ma ta fi kuɗin, an fi son sa sama da kuɗin, sai a ba da shi dan a ba da kuɗi dan a karɓe shi. Haka Qur'ani ana siyan sa, amma ba a me fansarsa. Can ga suga da zomo ya ji kiɗan farauta. Mai ilimi wayayye ba za ka caccanja waɗannan kalmomin ka burge shi ba. Dan ka ce annabi ya faku, ya ɗauka wai san annabi kake. Kawai jahili ne kai, baka je makaranta ba ne. Domin cewa ya mutum ko ya halakan ba laifi ba ne. Allah ya faɗa a Qur'ani, in ko da laifi ne ba zai faɗa ba, kuma ya faɗa ne dan ya koyar da mu. Nana Aisha take faɗa wani lokaci kishi ya motsa mata akan Nana Khadija. Annabi yana yawan ambatan Khadija a gaban Aisha. Wata rana sai Aisha ta fusata, irin maganan nan ta kishin mata, sai ta ce ya Rasulullah, ma tadhkuru min ajuzin min ajaizi Quraish hamra'u shidiqaini halakat fid dari qad abdalaka Allahu khairan minha. Tace ya ma'aikin Allah, me yasa kake yawan tuna wata tsohuwa daga cikin tsofaffin Quraishawa mai jajayen dasa shi, ma'ana alamar tsufa saboda cin goro, halakat fid dari, ta daɗe da halaka, ma'ana ta daɗe da mutuwa, qad abdalaka Allahu khairan minha, Allah ya musanya ma wacce ta fita. Inda kalmar halakat da Aisha ta yi amfani da ita akan Khadija laifi ne, da Annabi yayi ne ya taka mata burki ya gyara, saboda Annabi baya karɓar wargi bisa ga sifar da Allah ya sifanta shi da ita, ya amurhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Duk inda yaga an yi mai kyau zai tabbatar, duk inda yaga an yi ba daidai ba kowa yayi sai ya taka mata burki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin la ta'khuzuhu fillahi lawmatu la'imin, zargin mai zargi baya kama Annabi in dai cikin al'amarin Allah ne. To da haka mu gane ire-iren waɗannan kalmomi da Bahaushe ya musanya su, shi a tunaninsa girmamawa ce ga Annabi, amma kuma su suke kai shi a wani lokaci yake yin shirka a yau. Akwai kalmomin da su ne asali, su ne girmamawa, su ne mutuntawa, su Allah yake so, su ya faɗa a Ƙur'ani, da za mu koma gare su shine daidai. Ga misalan su nan kamar yadda na nuna mana. To da haka dai Jabiru ya ce da babansa halaka abi, babana ya halaka, abin nufi ya mutu, kuma mutuwar shahada a ranar yaƙin Uhudu. An gane ko? Wa taraka sab'a banatin aw tis'a banatin, kuma ya bar min ƴaƴa mata bakwai ko tara. Shakkun minar rawi, mai ruwaya ne yake shakka ba Jabir ba, ko dai ya ce ya bar ƴaƴa tara ko ya ce ya bar ƴaƴa bakwai. To a ka'ida aljam'u aula min tarjihi, mu ɗauka taran ne ko mu ɗauka bakwan ne, babu cin karo da juna. Ma'ana ƙololuwar yawan su tara ne, mafi ƙarancin adadin su bakwai ne, ba su yi ƙasa da bakwai ba, ba su wuce tara ba, shikenan. Da haka kaga ƴaƴa bakwai kwa mata ko ƴaƴa tara mata ai suna da yawa tun a zamanin da, ba ma a zamanin yanzu ba. A zamanin yanzu yawan yafi yawa, a zamanin yanzu ɗawainiyar tafi yawa. A zamanin da can babu maganar biyan kuɗin makaranta, a zamanin da can babu maganar hayar gida. Galibi mutanen da can Allah ya sauƙaƙa musu irin wannan fili, kawai zaka je ka shata, ka giggirbe, ka gididdibe, ya zama naka. Shi yasa malaman musulunci duk sun yi rubutu, duk wanda ya zo ya gyara daji to nasa ne. Amma yanzu ka isa ka je ka wani samu fili a daji ka gyara ka ce ya zama naka? Ba ita faɗa da mai unguwa da dagaci da hakimi da kaza da kaza kuwa. Ina fata an gane. Kuma da su karatunsu zaka samu iyaye suke karantar da yayansu a gidaje saboda ƙarancin hidindimin aiki da kaza kaza da sauransu. To da haka dai a wancan lokacin ma suna da yawa, ko dai tara ko kuma bakwai. Jabir ya ce to da na tashi aure, daman cikin wasiyar da babansa ya masa akwai ya kula da waɗannan yara. Babansa a daren da zai mutu ya ce masa to kaga kana da ƴan uwa mata da yawa, ka tsaya ka kula da su. Abun mamaki, Mun ga irin wannan wasiya ta Jabir a wasu ƙasashe, musamman ƙasar Sudan. Akwai wani malaminmu da ya karantar da mu mustalahul hadith a shekarar mu ta farko, na manta sunansa, dakta ne a Jami'atu Umdurman al-Islamiyya a ƙasar Sudan. Shekarar farko da muka shiga jami'a, ya zo zai karantar da mu. Su 'yan Sudan suna da wata al'ada, idan namiji ya aure, a hannunsa zaka ga lalle, ƙunshi, kan manyan 'yan yatsunsa duk zaka ga ƙunshi, to alamar ango ne. To sai muka gan shi da wannan lallab, kuma gashi duk da furfura, buzu buzu furfura ko ina, muna masa kallon tsoho. To shine sai muke zolayarsa irin tsokanan nan ta ɗalibi da malami. Muka ce, "Ala gafata malam, ko dai angon cewa aka yi ne?" Sai ce, "Ƙwarai angon cewa." Suka ce, "To ta nawa? Ta huɗu?" Ya ce, "A ta ɗaya." Ta ɗaya? Sai ce, "Eh." To shine sai yake gaya mana wata al'adar su. Yace su al'adar su a ƙasar su, idan a gidanku kai ne namiji, kana da ƴan uwa mata, to sai an aurar da matan nan duka kafin a aurar da kai, ko kai ne babba, saboda yadda suke kula da 'ya'ya mata. Sannan idan Allah ya kaddara mahaifinku talaka ne ko ma ya mutu, to ko kai ne ɗan auta ko da dako, sai ka nemo kuɗin da duk 'ya'ya matan nan sun yi karatu. Kuma bayan sun yi karatun, ba kawai sakandare ba, har su zama dakta, PhD, duk sai ka biya musu kuɗin makaranta, ko da ko za ka rinka yi. Kuma in suka gama karatun, sai ka zo ka jira, kuma sai ka aurar da su, to sannan ne kai za ka zo ka yi aure. Saboda tsabar kulawa da mata da girmama mata. A Sudan ne na ga idan aka shigo mota irin luxurious ɗin nan ko civilian, su suna ce da ita da fara, irin wata gabjejiyar mota ce da ake shigarta da yawa. To ko yarinya yar shekara 6 ce ta shigo, kuma tsoho ko ɗan shekara 80 ne yake zaune, waje ya cika, yarinyar nan ta shigo, mace zai tashi ya bata waje. Su haka suke da girmama mata. An gane ko? Kuma wannan abu ne mai kyau, addinin Musulunci ya koyar da haka. To da haka Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, babansa yana gobe zai rasu, cikin wasiyar da ya masa ya ce, "Ka kulan min da ƴan uwanka mata, amana Allah akan waɗannan yaran matan." To Jabir ya ji wannan wasiyar, ya riƙe ta da kunne. To shine da ya tashi aure, sai ya kalli matsalar ƴan uwansa mata, su guda bakwai ko guda tara, duk kuma a gidansu suke. Yace, "Fa tazawwajtu imra'atan thayyiban," sai na je na auro mace bazawara mai yawan shekaru, mai hankali. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya ganni, ya ga alaman na yi aure, sai ya ce da ni, "Tazawwajta ya Jabir? Jabir, aure kai ne?" Fa qultu, sai na ce da shi, "Na'am, eh, aure ne ya ma'aikin Allah." Fa qala, sai manzo Allah ya ce, "Bikran am thayyiban? Budurwa ka aura ko bazawara?" Qultu, sai na ce da shi, "Bal thayyiban, a'a, tabbas bazawara na aura ya ma'aikin Allah." Kala, sai manzon Allah ya ce da shi, "Fa halla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka? Ina ma dai budurwa ka aura ta yi maka wasa kai mata." To kaga shi annabi me ya kalla a nan? Morewar shi Jabir din. Shi yasa malamai suka ce auren budurwa ya fi morewa sama da auren me? Bazawara. Wannan shine asali, amma laisa ala idlaqihi. Idan aka ce abu laisa ala idlaqi, ana nufin ba kowace ba. Asali abin da aka fi tsammani, budurwa ita tafi me? Ita tafi bawa miji kwanciyar hankali. Amma ana iya samu a wasu lokuta wata bazawarar tafi me? Zawarawa da yawa, irin yadda Nana Khadija ta kasance. Lokacin da annabi yake zaune da Khadija, tunaninsa baya kan wata mace kwata-kwata, la budurwa wala bazawara, ta mantar da shi dukkan wata mata. To ke ma haka ake so ki zama cikin zawarawar wacce zaki iya mantar da mijinki tunanin ma budurwa. An gane ko? To da haka wannan shine asali. To shi manzo Allah a auren sai ya kallawa Jabir ɓangaren jin daɗin sa da morewarsa. Shi yasa wasu malamai suka ce inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama auren jin daɗi da morewa kadai yake so, to da me zai aura? ‘Yan mata, ba zawarawa ba. Amma manzon Allah aurensa na zawarawa da ya ta yi aure ne na taimakon al'umma, na maslaha. Can ya ji an bar mace da marayu, ya ɗebo ta don ya zama uban marayun. Can ya ga ana rigima tsakanin kabila wance da musulmi, sai ya auri ‘yarsu don su zo su musulunta. Irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Safiya bintu Huyay, shugaban babanta shine Huyay ibn al-Akhtab, shugaban Yahudawan Khaibar. Amma annabi ya auro ‘yarsa don a samu zaman lafiya. Aure yana haɗa zumunci, aure yana kashe wutar fitina. Wannan shine maslahohin da manzo Allah ya kalla wajen auratayyarsa a mafi yawan auren da yayi sallallahu alaihi wasallam. To da haka dai manzo Allah yake kwadaitar da Jabir, da budurwa ce taima wasa kai mata wasa, wa tudahikuha wa tudahikuka, kai mata dariya taima dariya. Kala, sai Jabir ya ce da annabi, qultu lahu, sai nace da ma'aiki, fa qultu lahu, sai nace da annabi, inna Abdullahi, haqiqa babana Abdullahi ibn Haramin, halaka, ya rasu, wa taraka banatin, ya bar min ƴaƴa mata da yawa kanne. An gane ko? Wa inni karihtu an aji'ahunna, Bi mislihinna, shi yasa ni kuma bana son in zo musu da yarinya ɗanya cakal irin su, sa'ar su, mai hankali irin nasu, mai tunani irin nasu. Domin ga su ƴan mata, in aka kawo musu budurwa to sai ta zama irin su, ba za su rinka ganin ta da wani kima ba, ba za ta yi musu faɗa su ji faɗan ba, ba za su rinka mutunta ta ba, bal ma in ba a yi wasa ba in sun yi wauta ita ma sai ta ƙara da ta wauta sai a kwaɓa. Da haka ya ce wannan tunani na yi, gidan ka a rasa babba, ka a rasa wa zai wa wani faɗa. Da haka sai na haƙura da buƙata ta don buƙatar ƴan uwana. To wannan shine abin da ake so, wanda wannan yana daga cikin abin da muke lakin, muke fama da rashin sa a al'ummar Najeriya baki ɗaya, sannan kuma musamman al'ummar arewacin Najeriya, Hausa Fulani. Yana daga cikin abin da ke cutar mu a yau, ba mu da sadaukarwa. Ba ka iya haƙura da buƙatar ka dan ɗan uwanka. Kai yanzu lalacewar mu ta kai ba wai ka haƙura da buƙatar ka dan ɗan uwanka ba, iyaye ba sa iya haƙura da buƙatar su dan ƴaƴansu. Shi yasa rayuwar ta zama yadda ta zama. Abun mamaki, ko dabba tana haƙura da damuwarta dan me? Dan ɗanta. Dabba yanzu da za ta samu abinci, ta san ƴaƴanta suna jin yunwa, kuma abincin nan ba zai ishe ta ya ishe su ba, tana haƙura su ƴaƴan su yi me? Su ci. Dabba idan ta ga abu mai haɗari ya taho, tana iya tura jikinta ita ya same ta dan ƴaƴanta su yi sababin su kuɓuta. Ba kwa ganin kaza, duk da kwatanta ta da ake da son kai, ta ci ta goge baki, amma yanzu da hadari zai taso ko shaho ya taho, kaza za ta baza fuka-fukinta ƴaƴanta su shiga. Ta yadda ita bala'in ya tsaya a kanta, ƴaƴanta su kuɓuta. Amma a yau kaga yaran ƴaƴan da suke yawo a titina suke bara. Jiya jiya shugaban civil defense na Fage Local Government ya zo gaishe ni, ya nuna min wani abu na ban mamaki a wayarsa. Ya ce kaga malam, wasu yara ne, wai sunansu ko ƴan kata'i ko ƴan me, ya ce yara ne mutum 80 da wani abu muka kama su, ka gansu. Ya nuna min hotonsu. Galibin su ba sa wuce shekara 12 har da ƴan shekara 9, in sun yawa shekara 15. Ya ce to su yaran yanzu abin da suke yi, za su zo ƙofar gidanka suna wasa, kai kuma baka ɗauke su da mahimmanci ba, kaga kamar yara ne. Wani in yayi zub ya faki ido sai ya shiga gidanka, sai ya shiga wata kwana ya buya. Ko ka kulle gida ka sa sakata, to akwai manyan da suka turo shi. In dare sai cire sakata gidanka, sai a shigo a yi maka ta'addanci. To na ga irin waɗannan yaran a Lagos shekara 2 baya. Su kuma idan dare yayi kamar yanzu farkon magariba ko zuwa bayan isha, haka zaka ga yaran sun tunkaro wajen su 200. A bayan su manya suna nan da makamai. Su waɗannan yaran a doka ba a kashe su, saboda su infant ne wanda ba su balaga ba. Da haka ko kana da bindiga ba za ka harbi irin waɗannan yaran ba. Kuma ko ta'addanci suka yi maka, a dokar ƙasa ba a musu hukunci, sai dai a kama su a kai su kotu, a ajiye su a kurkuku har sai sun balaga, sannan a zo a yi shari'a. To manyan 'yan ta'adda sai suke fakewa da waɗannan ƙananan, sai su turo su su zo su tada ƙura, su kuma sai su biyo. Ya ce to wallahi ka gan su nan a Fage Local Government malam muka kama su. Cikin 80 ɗin nan da wani abu, ya ce 16 ne 'yan jihar Kano, sauran duk ba 'yan jihar Kano ba ne. Wasu zuwa aka yi aka jibge su aka yi tafiya, wasu almajiranci aka kawo su, wasu a almajirancin da aka kawo su ba Fage fa aka kawo su ba. Wani Rijiyar Zaki malamin sa yake, wani Rijiyar Lemo, wani kaza, amma shi ya tafi can, yaro dan ƙarami. Abinda wannan yake nunawa, iyayen sun yadda su ƴaƴan su sha wahala, su kuma su ji daɗi. Yanzu tunaninmu ya zama dabba ta fi mu tunani, dabba ta fi mu kishi, dabba ta fi mu haƙura da buƙatar ta dan ƴaƴanta. Na gaya muku wannan, mun taɓa zuwa wani ƙauye nan Kunci, farkon mulkin Janar Buhari, da aka ce a koma gona, muka ɗunguma mu ma muka koma gona, muka tafi nan Kunci muka je noman shinkafa. Da ni da Malam Abdallah da wasu daga cikin ƴan uwa, duk mun je mun yi noman shinkafa a wajen. Akwai wani yaro yana zuwa ya taya mu aiki cikin ƴan ƙauyen, yana da ƙwazo, yana da himma, ba yi da lalaci. In ya zo ya ɗan yi mana aikace aikace, mu babba shi kuɗi in za mu taho. Kwana ɗaya biyu da muka je gona sai muka tarar baya nan. Ina wani? Baya nan. Me ya faru? Aka ce ai a gidansu ɗaki biyu ne rakkin rak, da ɗakin da uwarsa take ciki sai shagonsa ta waje ƙofar take. To babansa ya ga wata bazawara yana so, shine sai ya rufe ƙofar shagon ta waje ya buɗe ta ciki, shi ya tura shi Kaduna almajiranci, shi kuma ya shigo da bazawararsa. To yanzu dan Allah wannan yaron ya za a je ya zama babba, ya zama mai kuɗi, ya tuna ubansa yana son sa? Ba zai yiwu ba. Ya san uban dan ya ji daɗi ya turo shi duniya, in ya so ya mutu. A lokacin da bama bamai suke tashi, a lokacin da ake kidnapping, a lokacin da ake shafi mulera, ake kuɗin jini, a lokacin zaka saki ɗanka a duniya. To ba ma iyayen da suka yi wannan ba, a titunan mu nan a lungunan mu haka za ku rinka gani. Bayan sallar isha kaga yaro ɗan kankani yana a dungura akan yashi, ina uwarsa ina ubansa. Idan wani ya kama hannun yaron ka ko yarinyar ki ya ja ta gefe ya je mata fyaɗe, kuma ki zo kina ihu an ci amana ki, ke kika fara cin amanarta, kai ka fara cin amanar ɗanka, kai ka fara cin amanar ƴarka. Ko dabba in yamma ta yi kuka take ta ja ƴaƴanta su shiga gida, amma da hankalinka da tunaninka wai ƴaƴanka kana kallon su a layin unguwa suna kara kaina suna yawo, kuma tunani kake fa wai ka girma ka tsufa su zama wasu su zo su riƙe ka. Billahi lazi ba za su riƙe ka ba. Ko sun yi nufin riƙe ka, Allah ba zai bari ba, saboda yadda ka taka dokar Allah sai Allah ya ɗanɗana maka kuɗa ka ji a jikinka. To da haka ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Kaga dai Jabir ba uban waɗannan yaran ba ne, ɗan uwansu ne, amma kaga yadda ya haƙura da buƙatar su Saboda me? Bukatarsa, saboda buƙatar ƴan uwansa. To ya kake tunanin inda ubansu ne? Min babi aula, ina kake tunanin da ƴaƴan Jabir ne fa? Zai dora musu tallas tafi duniya? Zai tura su su tafi almajiranci? Duk abin da kake takama da shi na son karatun Qur'ani baka kai Jabir ba. Amma kaga yadda yake tattalin ƴan uwansa mata, ina kuma ga ƴaƴansa. Wannan shine asalin addinin musulunci, ba abin da muke aikatawa ba a yau. Ba abin da muke aikatawa ba a yau. A yau ɗin nan wata mata ta kira ni tana ta kuka, ta gaya min wannan saƙon da zan gaya muku. Yau wani ya sake kira na ya nanata min, kila ina tsammanin shi din shi dan uwanta ne yake faɗa, bai san ita ta kira ni ma ta gaya min ba. Wallahi wata mata ce ta kira ni take kuka, a garin Kano take. Ta gaya min a yankin Gwauron Dutse take. Ta ce tana cikin mawuyacin hali, ita da mijinta suna cikin matsanancin hali, kuma a unguwarsu ne, nan aka haife ta, nan ta tashi, da yawan attajiran unguwar da masu halin unguwar sun santa, sun san ƙuruciyarta. Amma duk wanda ta je neman taimakonsa sai ya nuna ba zai taimake ta ba sai ya yi lalata da ita. Ta ce ‘yan uwanta ne musulmi, ba wai auro ta fa aka yi daga wani waje aka kawo ta ba, sun ma san ƙuruciyarta, unguwarsu ce. Ta ce to ana cikin haka suka haɗu da wata kirista, sai kirista ta ce mata, a cikin watan Ramadana abin ya faru, kirista ta ce mata zo mu je cocin mu wajen faston mu, kila zai taimake ki. Aka kai ta a nan garin Kano, cikin birnin Kano, aka kai ta wajen wani fasto a wata coci. Faston ya ji damuwarta, aka ce to ga abinci, nan da nan aka kawo mata abinci mai kyau. Ta ce azumi take. Suka ce me azumin zai miki yanzu, kina cikin wannan hali kike wani azumi? Ta ce a ƙarshe suka lallabe ta sai da ta karya azumin ta ci abinci da tsakar rana. Suka ce duk abin da kike da shi na matsala za mu yi miki maganin sa, amma da sharaɗi ɗaya, duk abin da addinin mu ya ce a yi zaki, ma'ana za ta yarda. Ta ce to sai ta yi jum, take ganin kamar abin da wahala, yanzu ta yi ridda. A take suka ce mata ga 100,000 cash, ita ma wacce ta kawo ta ga 50,000 tukuici, ta je ta yi shawara, in ta gama shawara ta dawo. Wallahi wannan banda wannan macen sau biyu mutum da ido na na gan shi ƙofar gidana ya zo sau biyu. Zuwan farko na shigar da shi har gidana, shi har Abuja aka kai shi, aka yi masa wannan tayin. Dan kasuwa ne a jihar Kano. Yace an kai shi Abuja, an zaunar da shi a babbar coci, sun ce duk matsalarsa za su yi maganin ta, amma zai yarda zai koma Kirista. Wannan ita ce fa rayuwar da muke ciki. Abin tambaya shine ina ƴan uwan ita wannan matar? To shi wanda ya kira ni a yau ya ce to ita ta yi ƙoƙarin ta ɓoye maganar ba wanda ya sani, cikin ƴan uwanta shi kaɗai ta gaya wa. To yanzu ya fara ƙoƙari da fafutukar samar mata da kyakkyawan yanayi dan kar ta yarda. To wannan wanda labarin su ya fito kenan. Kai ka san nawa ne wanda suka yi kwambatin suka koma kiristanci dan haka? Allah kaɗai ya san adadin su. Allah kaɗai ya san adadin su. Malam Kabiru Gombe wata rana yana ba da labari a cikin wa'azinsa, ya ce wani mutum ne musulmi aka yi masa haihuwa, ranar suna liman ya zo, aka ce to me za a sa wa ɗan? Ya ce a sa masa Jacob. Liman ya kalli wannan, ya ce wani musulmi ya sa Jacob? Ya ce ƙwarai Jacob za a sa, ba ko shakka a sa Jacob, ko dai wani suna daga cikin sunayen kiristoci. To a ƙarshe dai aka ce meye dalili? Ya ce to wallahi ba wahalar da ban sha ba, ba gararan da ban yi ba dan a taimake ni tun daga haihuwar yaron har zuwa ragon suna na rasa, sai wani Jacob ne ya taimake ni, da haka ne alƙawarin zan masa takwara, dole kuma a sa Jacob. Allah ya samu dace. Da haka dai ya ƴan uwa, wallahi mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo kishin al'umma mu, kishin ƴaƴayenmu, musamman ƴaƴa. Manzo Allah yana shimfiɗa ajali, yana wasiya da waɗannan abubuwa guda biyu, ya ce ina gama ku da Allah ku kula da haƙƙin raunana guda biyu, mata da yara ƙanana. A duniya a yau ba waɗanda ake cuta ake zalunta kamar waɗannan. A duniyar wanda suke ganin sun wayan, cutarsu suke. A duniyar jahilan, cutarsu ake yi. In a duniyar wayayyun ne, ana ganin an wayar da mace, abin nufi an ziga ta, an fetsarar da ita, an mai da ita kayan siyarwa. Su kalli jahilai su ce suna ɗora wa 'yan mata talla, su ma kuma tallan suke ɗora musu. A sa ta ta yi tsirara, ta jingina da tayan mota ta yi talla, ta jingina da waya ta yi talla, ta jingina da sabulu ta yi talla. Wannan a duniyar wayayyu kenan. A nuna mata ta waye, ta ci gaba, a fetsarar da ita, a fitsarar da kafafuwanta, a nuna mata da namiji ba abin da ya fita da shi. Irin yadda namiji zai yi mata biyu, ita ma za ta iya yin maza biyu ko ma sama da haka. Any man do, woman can do better. To haka ne in ka dawo duniyar jahilai, su kuma babu boko, ba arabiya, ba tarbiya, ba sallah, ba salati. Kaga yadda ake wulakantar da 'ya'ya mata tun daga ƙauyuka, za a ɗoro musu dankali da rogo. Dan Allah su tsaya a garin su masu sai da dankali da rogo da gyaɗar. Dankali da rogo da gyaɗar da kwata-kwata bai wuce na 1,500 ba, ko kuɗin mota ta kashe 700 kan ta zo binni inda za ta sai da dankalin. Kai ka san ƙarya ne, to ba dankalin ta zo siyarwa ba, wani abu ta zo yi. Kawai dai an lulluɓe saman ne da dankali, amma ƙarƙashin ba a san me ake yi ba. Wannan fa shine abin da yake faruwa.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. To da haka dai Jabir yake cewa sai na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni ba zawara na aura, saboda me? Saboda mahaifina ya rasu ya bar min ƴaƴa mata guda tara ko guda bakwai, kuma ya min wasici da cewa in kula masa da su. Wa inni karitu an aji ahunna bi mislihinna, kuma bana son in zo musu da ɗanyar yarinya mai ɗanyen tunani da hankali irin su, wadda za ta zo ta kwakwaba su ma su kwakwaba, kwaba gaba ɗaya ta jike ta yi ruwa. Fatazawwajtu imra'atan taqumu alaihinna, da haka sai na auro matar da na san za ta iya tsaya min a kansu, wa tuslihuhunna, kuma ta gyara min halayensu, ta rinka taimaka min wajen tarbiyyarsu. Faqala, sai ku annabi ya ce da Jabir, barakallahu aw khairan, ko annabi ya ce da shi Allah ya maka albarka, ko ya faɗi wata kalma dai ta yabo ta alkhairi. To kaga wannan ba ƙaramin award ba ne. Annabi ya bashi award saboda me? Girmama mata. Wannan ya nuna maka kula da haƙƙin me? Mata a musulunci. In mutum ya kula da haƙƙin mata, manzo Allah albarka yake sa masa. A yau albarkan nan da annabi ya sa ba ta wuce dukkan wani award da zaka bayar a duniya. Ba wani award da zaka bayar wanda zai kamo ta. Shi yasa albarka ce ma ta wanzarwa da Jabir ambato, gashi har yau mun san shi. Yau sama da shekara 1400 da barinsa duniya, amma gashi muna ambatansa a yau. Amma yanzu kakanka na uku in an ce ka ambato shi ba za ka iya ba, ka manta da shi. Na uku uku haka ko na biyar, dan sai jarumin gaske ne zai iya gaya maka kakansa na uku, wanda ya haifi wanda ya haifi babansa, wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi babansa, wanda ya haifi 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 babansa na uku, ba zai iya faɗa ba. Saboda me? Saboda shi bai samu wannan addu'a ta albarka ba wacce za ta zaunar masa da ambato. Amma Jabir ya samu. Me ya ja Jabir ya samu? Kula da haƙƙin mata, taimakawa mata, wanda manzo Allah ya faɗi wannan a cikin hadisai masu tarin yawa. Da haka iyaye ku ji tsoron Allah, ku daina tozartar da ƴaƴanku mata. Ita mace ko ba kai ka haife ta ba, a bar a mutunta ne, to ina kuma ga wacce ka haifa? Shi ɗa ko ba kai ka haife shi ba, abin a daraja ne, abin a kiwata ne, abin a alkinta ne, to ina kuma ga wanda kai ka haifa? Wallahi akwai iyaye da yawa da Allah zai musu hisabi da ƴaƴansu a gobe kiyama. Sun yunwatar da su, sun bautatar da su, sun banzatar da su, sun wulakantar da su. Wani da da'awar talauci, wanda wannan ba hujja bace. Talauci a wajen Allah ba uzuri ba ne. Ba uzuri ba ne dan kai talaka ne ka ki karantar da ɗanka. A'a, kai shi makaranta irin ta matsayinka, haka aka ce. Ba uzuri ba ne dan kai talaka ne ka ki ciyar da ɗanka. A'a, ciyar da shi irin daidai matsayinka. Haka Allah ya ce, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya ce lallai mawadaci yayi amfani da wadatarsa wajen hidimar iyalinsa. Talaka shi ma yayi amfani da iya damar da muka bashi wajen ɗaukar ɗawainiyar iyalinsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ba ma ɗora wa rai sai abin da muka san za ta iya. Kuma da sannu bayan kunci za mu kawo yalwa, in ji Allah. Talauci bai taɓa dawwama ba sai in kai ka dawwamar da shi. Dawwamar da shi shine ka ƙi yin abin da ya kamata a lokacin da kake cikin sa. Kana cikin talauci ka ƙi ka fita ka nema, kana cikin talauci ɗan abin da kake da shi ɗin kuma ka ƙi ka sarrafa ga wanda Allah ya ce ka taimakawa. Ka ƙi ka ciyar da iyalanka, ka ƙi ka ciyar da ƴaƴanka, taka maka 1000 ce baka so ka ta fita. To in bata fita wajen iyalanka su ci ba, sai aljihun ya farke ta faɗi. Sai katin waya ya ci banza. To ka duk lokacin da kai wa Allah ruwa zaka ga ruwa, ba zai turo wata ba. Amma wallahi matuƙar 1000 ka kenan ka je ka siyo abin da aka yi karin kumallo da shi a gidanka daidai ƙarfinka, da ka fita Allah zai ba da wata. Saboda ka'idar Allah, ya ibn Adam anfiq unfiq alaika. Haka Allah ya faɗa a hadisi kudusi, ya ɗan adam ka ciyar in ciyar da kai, ka bayar in baka. Kuma ka'idar Allah in dai ka ba da kaɗan shi mai yawa zai baka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. In dai ka kashe wa iyalanka 1000, to shi kuma sai ya baka 2000, kai 10,000 ma zai baka. Amma wallahi ka hana su 1000, ka rubuta ka ajiye, akwai ranar da silai 5 sai ta gagare ka. Wani dan mugunta zai je teburin mai shayi shi ya sha haɗin kauri, ya ci indomi, amma ya dawo gida yana ta gyatsa, su ya bar su a cikin firgici, a cikin wahala. Wannan ba uba ba ne ba, dabba ne. Dan bunsuru ya fi shi. Dan haihuwa ba ita ce kawai kai jima'i a haihu ba, ba shi yake mai da kai baba ba. In haka ne bunsuru baba ne, ya riga ka zama baba. To amma ɗaukar ɗawainiya ita take mai da kai baba, ba kawai tsagwaron haihuwa ba. Kuma nawa ne mutumin da ya zama baba bai haihu ba? Saboda ya ɗebi ‘'ya'yan wasu, ya hidimta musu, ya alkinta su, sai ya huce takaicin haihuwa. Bai haihu ba amma yana da ‘'ya'yan da ko da haifarsu ya iya abin da za su yi masa kenan. Amma nawa ne uban da ya haihu kuma zai mutu da takaicin ‘'ya'ya saboda bai yi musu abin da ya kamata ba? Ina faɗar wannan ina nanatawa. Sau da dama zaka ga mutum ya mutu sai ai bakwai, in masu al'adar bakwai ne, har ai 40 ɗansa bai zo ba. Yana fama, yana ciwon ajalin, an rakice shi ruhu, an kai shi emergency, ana ta neman wayar ɗan, da ƙyar za a samo shi a gulo cikin dare.
Shi ma sai cikin dare za a yi tsokari da kyar a kamo shi. Kana ina? Ya ce muna nan ƙarƙashin gada muna fafatawa. Sai to fa baba ba lafiya. Sai ya haucewa hello hello, ma'ana sabis ya fara, ba zai dole ya ce hello hello. Shi ma yana yaro yana neman taimakon ka, ka watsar da shi, ka nuna sabis ya yanke, dole shi ma sabis ɗinsa yanzu ya yanke da kai. Da haka da haka har ka mutu. Sai a waya a ce to fa baba Allah ya masa cika, ce to Allah ya ji kansa zan zo. A zo ranar uku ana to su baba na ƙauye fa za su tafi, baka zo ba, ba komai, in sun dawo a bakwai ma haɗu, ina nan zuwa. Ba a gama lodi ba ne, kuma billahi lazi ba zai zo ba. Ka'idar Allah ce, yadda kai masa haka Allah zai sa ai ma. Shi yasa cikin hikimar Ubangiji da zai ce ai wa iyaye addu'a, sai tuna maka da ɗawainiyar yarintar da suka yi maka. To in ba su yi ɗawainiyar yarintar ba, kai ya za ka yi ka tuna da wannan? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. In za ka yi musu addu'a ka rinka cewa Allah ka ji kansu irin yadda ni ma suka ji kaina ina yaro. To kai baka ji kanka yana ɗanka yana yaro ba, ya zai tuna kai ma ya maka addu'a? In yayi namijin ƙoƙari shine in ya je ya dakonsa a ƙarshen shekara ya kawo ₦150, ɗarin ta yage tsakiya da salatif, 50 ɗin kuma 20 biyu ne da ƴan biyar biyar guda biyu da 10 ɗaya, sai ya kai ta wata makaranta allo ya ce gashi da Allah a sai kuli kuli ayi wa baba na addu'a, ya cika wandansa da iska, ba zai ma tsaya a yi da shi ba. Ya gama biyan ka kenan da ₦150 a ƙarshen shekara. Ya kamata iyaye su tuna da cewa babu wani abu da zaka mutu ka bari wanda zaka ci gajiyarsa ka ci moriyarsa bayan ayyukan alkhairin da zaka yi sai 'ya'ya na gari. In ko baka tarbiyyance su kai musu tarbiyya ba, ta ya za a su zama nagari? Ba yawan 'ya'ya Allah da ma'aiki suke so ba, nagari suke so, ba taron tsintsiya ba shara ba, ba 'yan daba ko 'yan jagaliya ko 'yan banga siyasa ake so ba, 'ya'ya nagari ake so. Wanda wannan ba zai samu ba sai an yi jan aiki, sai ka haƙura da buƙatunka dan buƙatunsu a wasu lokuta, sai ka haƙura baka ci ba dan su ci, saboda kai ma haka aka yi maka kafin ka zama yadda ka zama. Sau nawa mahaifiyarka ta haƙura da bacci dan kai bacci? Sau nawa mahaifiyarka tana jin yunwa amma ta baka nonon ta ka zuƙa? To haka rayuwa take, da haka ake gina al'umma. Allah ya sa mu gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabun nafaqat, babu aunil mar'ati zawjaha. An gane ko? To wannan shine dai hadisin da za mu tsaya akai saboda lokaci ya riga ya ja. Insha Allah sai Allah madaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Wanda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.